TV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai zamo na daban.
Ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Alhaji Aminu PM, gwamnan jihar Kebbi, ya keɓe mata 500 cikin ku, kowace a ba ta kyautar naira 20,000 20. Wallahi wannan ba ƙarfin ƙoƙari na ba. Kuma ina ba wayanda ba su samu ba, don Allah kada a yi rigima. Muna kan hanya, Aminu ya faɗa mana cewa ya ce a ba mata 500 kyautar naira 20,000 20, amma ya ga alamun gidan nan ya yi yawa, mata sun yi dubu. Don haka insha Allah zai shirya wani karo ba da daɗewa ba, zai shirya wani na biyu kuma a koma samun wasu mata 500 ko guda 1000, a koma ba su naira 20,000 20 da izinin Allah. Don haka wayanda Allah ya ci su a yau an ka ba su naira 20,000 20, don Allah kada su kashe. Kun san sana'o'in da kuke yi wayanda ke amfanin ku. Idan mace an ka bata 20,000, yana da tabbacin in sana'a kosai ta kai za ta ƙara mata ƙwarin gwiwa, in sana'a kula ta kai tana ƙara ƙwarin gwiwa. Ko wace sana'a mace ka yi, in dai ta samu 20,000 da izinin Allah, muna da tabbacin abin nan ƙaruwa zai ba raguwa za shi ba. Kar ku kashe kuɗin nan ku dawo kuma ku yi tsuru-tsuru da idanu. Ku yi amfani da su yadda za su amfane ku, su amfani 'ya'yanku. Ko ina hiyawa ci garin yana ba da alheri haka shi a daidai, don yaron mai girma gwamnan jihar Kebbi ne wanda kowa sai su tare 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 fiye da shekara 20 ko 30 tare. Ba mamaki don Aminu ya yi wanga. Don haka abin da muka so Aminu shi ma, Alhaji Aminu, ka buɗa ka gadi mai gidanka Ƙauran Gwandu, a buɗa a ci gaba da bada alheri, don shi ɗaya abin da Ƙauran Gwandu ka son ganin wanda aka kusa gare shi suna yi. Mu da ƴan ƙananan yaran ƙauran, Allah ya ba mu ikon yi mu ma. Ubangiji Allah ya sa ku umfana, Allah ya saka mu Aminu da alheri. Ubangiji Allah, wayannan baki da suka zo lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gidan lafiya. Allah ya sanya alheri. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Nagode godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai ya kwana da farin ciki da mata da maza insha Allah. Ubangiji Allah, wanda duk ya tona Allah kuma shi shiga ne lahiya. Kai ko Ubangiji Allah saka ma da alheri. Ba da bata lokaci ba, ina gode ma Allah da Allah ya kaddar da abin da ke ka tuno da mutanen bayan science. Alhamdulillah. Kuma wallahi hakikanin gaskiya muna jin abin da aka faɗi, muna jin abin da muna to zuga shi mun tora mun to ƙarshe insha Allah rabbi. Ubangiji Allah saka ma da alheri.
Ban abin da za mu yi idan muka yi taro irin wannan shine sai mu yi godiya ga Allah da ya ba mu Ƙaura a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Saboda wannan ba ƙaramin arziki ba ne a jihar Kebbi baki ɗaya a ce mun samu gwamna irin Dr. Nasir Ƙauran Gwandu. Saboda alherin Nasir Ƙauran Gwandu, ku mutanen bayan sayin sai dai ku ku faɗa muna wasu daga cikin alherin shi, don ku kuka zauna da shi tun bai zama gwamna ba, kun san waye Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Alhaji Aminu PA in ya yi alheri irin wannan, to alhamdulillahi abun da ya gada ne ga mai gidan shi. Kuma ko mu da ai yaran Dr. Nasir da muka haɗu da shi daga baya kafin Aminu, to ko kai awa sai ka koyi wasu abubuwa na alkhairi na Dr. Nasir. Saboda tun da nake duniya, wallahi ba wai dan ina kwamishinan shi ba, ban taba ganin mutum mai son al'umma su ji sauƙi a sassauta ma talakawa kamar Dr. Nasir. Saboda a kullum tunanin shi, ya za a yi al'umma su samu sauƙi, ya za a yi a tallafa ma mutane, ya za a yi ma mutane alkhairi. Saboda haka wannan wurin da muka zo kusan shine gidan Dr. Nasir Idris, saboda a nan area yake, kuma mutum ne wanda bai manta baya, kullum yana tunanin mutanen shi da ya zauna da su, mutanen da ya zama na alkhairi da su. Saboda haka Dr. Nasir da Allah ya bamu, duk sadda muka haɗu haka sai mun ce Ubangiji Allah ya mashi albarka.
Ya tara mata, ya ga cewa ya dace ya kyautata ma mata, ya ɗauki kuɗi masu ɗimbin yawa ya baya a kyautata ma mata. Kuma wannan abin ya samo asali ne sanadiyyar mai girma gwamnan jihar Kebbi, saboda irin alheran da yake ma mutane maza da mata saboda a samu sauƙin rayuwa. Yanzu ina shaida maku mata, yanzu haka bayan wanga abun da kuka Aminu PA zai maku a yau.
Yanzu haka muna nan muna shirye-shiryen wani da za mu je ƙasar Danko, in Allah ya gwada muna, za mu je mu yi irin wannan abin da zai yi wannan ranar. So jama'a, muna ƙara roƙonku, ko da yaushe za mu yi magana, muna roƙo a yi ma mai girma gwamnan jihar Kebbi addu'a saboda nasarorin da yake samu. In insha Allahu abubuwa za su yi sauƙi. In kun lura, duk Najeriya, jihar Kebbi mun yi ko ina yanzu zaman lafiya da samun sauƙi. So muna neman goyon bayan ku a ƙara addu'a, a ƙara mai girma gwamna addu'a. Mu ma da ke yaran shi, ɗiyan shi, ku yi ta muna addu'a, Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyin da ya ba mu.
Rana mai tarin albarka da kuma muhimmanci ga rayuwarmu a matsayinmu na mazauna wannan unguwa ta bayan Nagari College. Aminu ɗa ne daga cikin 'ya'yan wannan unguwa kuma ya nuna ya haifu. Kamar yadda sauran masu jawabi suka faɗa, wannan aiki duka ya samo asali daga mai girma gwamna, saboda da babu alkhairi ga mulkin mai girma gwamna, da wayannan abubuwan ba su gudana ba. Saboda haka muna yi ma mai girma gwamna godiya da ya zaɓi mutane waɗanda suke tausayin mutane, ya ɗora musu nauyi da amana, kuma alhamdulillah ga amana nan tana marmasowa zuwa ƙasa. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wannan aikin ya ci gaba da gudana.
Haƙuri da za a baku shine, na san kun ga ana nan ana ta harkoki a cikin jihar Kebbi, amma ba a zo an kawo wajen ku ba. To shi yasa nake so in fara baku haƙuri kafin in ci gaba da magana na. Da farko na zauna na yi tunani, na ce zan ba da mata 250 gudunmawa 20,000 20,000. To duk mutum zai yi abu, ba za ka yi da kai ba, dole sai ka bi shawara. Sai na je na samu ɗaki na, Her Excellency Hajiya Nasare, na ce mata da cewa ina so nan bayan science zan ba mata gudunmawa 20,000 20,000, mata 200. Sai ta ce a'a, ba 200 za a yi ba, a kai su 1,000. Sai na ce to bai da matsala, Her Excellency, duk abin da kika ce shi za a yi. Sai aka sa aka yi list na mata 1,000 da 'yan sama. To sai muka zauna da ita muka yi magana, aka ce to yanzu za mu ba da empowerment ɗin mata 500. Za a ba ma 500 first phase, akwai na farko, akwai na biyu. Duk 500 nan da za a bayar, kowace za a ba ta 20,000 20,000. Muka yi haka, aka yi list duk waɗanda annan, in dai har kina bayan science ne, to in Allah ya so ya yarda kuɗin nan zai kai har gare ki. Dan duk waɗanda annan babu wanda babu sunan shi, akwai sunan kowa da kowa in dai kuna bayan science ne. Sai dai abin akwai wanda za su zo kashi na farko, akwai wanda za su zo kashi na biyu. Bayan science dai gida ne gare ni, kowa ya sani tun ina ɗan ƙarami na nan nake, nan na tashi. To saboda haka babu yadda za a ce Allah ya ɗaukaka mu kuma muna tare da ku, a ce mu bari haka ba mu tallafa ba. Kowa ya riga ya san mai girma gwamna Ƙaura, kowa ya riga ya san waye Ƙaura. Ƙaura mutum ne wanda ko sunan shi ka ji sai ka ce Allah ya yi albarka. Ƙaura ko baka ci ba, mamanka ta ci, babanka ya ci, wani daga cikin gidanku ya ci. To Ƙaura mutum ne na mutane wanda kullum ko da yaushe in kwance yake Yana tunanin menene zai faranta ma jama'a ko kuma talakawan da a tare da shi. Kowa ya riga ya sani Ƙaura lokacin da yake nan, da ya ce zai tashi a nan, har da kuka da kowa ana ta yi, ba a kan komai don alherin da yake yi. Kowa ya riga ya sani dai tare da shi na tashi. Yaron su nake da shi da Zayyanu Sanka da Garkuwa, duk yaron su ne ni. To saboda haka aka ce duk kyawun ɗa ya gaji masu gidanai ko uwaye nai. Don ni ba masu gidana ba ne su, uwaye ne a gare ni. Don uwaye ne a gare ni, duk wanda ya koya maka abu to uba ne gare ka. Kuma duk wanda ya nuna maka inda za ka samu naira ka mai da shi naira 2, uba ne gare ka. To ni zamana da su sai dai in ce alhamdulillahi. Saboda haka duk abin da na ga suke yi da shi nake bi, nake koya, nake yi. To ina godiya da yadda kuka fito kuka nuna kiran da aka yi muku, kuma kuka zo kuka ba da goyon baya kuka zo. Ina godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Ya Allah, a dan ismul a'azam
Sanin kowa ne, ba da daɗewa ba wannan gwamnati ta ba da irin wannan tallafi na naira 100,000 ga mutum 65,000 da suke faɗin wannan jiha domin rage raɗaɗi da fatara wanda mutane suke ciki, domin su tsaya ga ƙawahunsu. Idan ba za ku manta ba, ranar Juma'a nan da ta wuce an sake gabatar da irin wannan tallafi na mutum 500 matasa waɗanda suka shafi jinsin maza da mata na mutum 500, inda aka ba su 100,000 domin su ma su dogaro da kansu. Alhamdulillahi, wannan gwamnati, gwamnati ce ta al'umma, gwamnati ce ta talakawan jihar Kebbi. Kamar yadda ko yaushe mai girma gwamnan jihar Kebbi yake bayani, wannan gwamnati ta mutanen jihar Kebbi ce, ba ta wayanda ba mutanen jihar Kebbi ba. Kamar yadda kuka sani, irin wannan tallafi ya sha gabata, mutane na nan na yi kuma ba su fasa ba, kuma ba za su fasa ba, domin dama su ba su saba da su samu su ce su kaɗai suka samu kansu kaɗai za su wa ba. Kimanin watanni 9 da suka wuce, na gabatar da irin wannan tallafi a anguwar Maƙerar Gandu na mutum 450. Haka a angunne da dama ana nan ana ta ƙoƙarin taimaka ma al'umma domin su ma su mori wannan gwamnati da muke cikinta, domin rage raɗaɗin abin da halin da muka sami kanmu cikin shi yau. Yau 3 ga watan 11, shekarar miladiya 2024, Allah ya ƙaddari babban hadimin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Aminu Musa, shi ma ya zo domin ya gabatar da irin wannan tallafi ga al'umman mazauna bayan Nagari College, ya kai har ƙuryar Badariya, har ya shafi Illela Yari. Alhamdulillahi, wannan abin alfahari ne, kuma wannan abin koyi ne. Muna kira gare ku, ku san cewa irin wannan abun da kuka ga yana gudana somin taɓi ne. Don haka ina kira gare ku koyaushe ku yi ma wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu fata alheri da addu'o'i domin ta ci gaba da aiwatar da irin waɗannan ayyuka na alheri. Zan yi muku tambaya, Iyakacin abin da kuka sani, kuma ku ba mu ansa iyakacin abin da kuka sani. Don Allah, kun taɓa samun gwamnatin da take muku haka? To idan kuna son ku ci gaba da samun haka, ku dage da yi ma wannan gwamnati da'a da biyayya da kuma tabbatar da cewa wannan gwamnati ta samu ɗaurewa da zama ga gindinta har iyakacin inda Allah ya gwada muna. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi shekara 8 bisa wannan kujera ta gwamnan jihar Kebbi. Idan kuka yi haka, kun nuna kishin kanku, kun nuna kishin jihar ga, kun nuna kishin zamantakewa ta tsakaninku da mai girma gwamnan jihar Kebbi da gwamnatin shi da iyalan mai girma gwamnan jihar Kebbi. Don haka muna kira gare ku, kada ku bari wa'yansu su zo daga baya su ruɗe ku da wasu abubuwa wanda yake ba na gaskiya ba ne. Wannan kuma zahiri kuka gani, ba labari aka baku ba, ba kuma tatsuniya ce ake karanta muku ba, abu ne na zahiri na bayyane. Dukkan kunan da nake gani, kun ga irin ci gaba da ake samu ko ina ta fannin ci gaba cikin birane da karkaru da sauransu. Alhamdulillahi. Don hakan ga muna ƙara neman goyon bayan ku da ku ci gaba da baiwa wannan gwamnati goyon baya 100%. Ku ɗaukan muna wannan alƙawalin za ku ci gaba da ba wannan gwamnati goyon baya 100%. Kun ɗauka muna? To Allah ya ba mu ikon sauke wannan alƙawali da muka ɗauka. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira sunan wacce Allah ya ƙaddari ita za a fara miƙa ma wannan tallafi na naira 20,000 ga hannunta, domin ta je ta samu 'yar sana'ar da za ta yi. Waya Allah ƙosai ne, waya Allah za ta ɗan dinga sayan wani abu ne tana sauyawa. A'a, ba an bata ba ne ta ce a'a, ai an bani, bari in je in kashe. Don Allah ku yi amfani da wannan dama kuma ku dogaro ga kanku. Hafiza Babadin ko bata nan ne? Kirga.
Huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ya zama sanadin ke ma baɗi ki bada naki. To Allah ya sa ki more.
Inna, riƙe mai kyau.
Allah ya sa ke ma baɗi ki bada naki irin tallafi ga wasu.
Jamila. Nafisa Yazidu.
20,000 da Aminu Musa Danko ya baki fi sabilillahi. In ki je ki jaja da shi, Allah ya albarkaci abin ya sanya alkhairi ciki. Bismillah. Assalamu alaikum.
Ubangiji Zarawa Bello, ga tallafi daga Alhaji Aminu Musa Danko, Ubangiji Allah ya tabbatar da Allah ga 20,000 da Alhaji Aminu ya baki, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. So ba mun tariki ma ga 20,000 da Alhaji Aminu ya bayar, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, za mu kaddamar da rabon kuɗin tallafi 20,000 20,000 wanda mai girma fiyan gwamna ya bayar domin a ba mata a tallafa musu. Ya tallafa musu ne domin su rage raɗaɗin da ake ciki yanzu. Kimanin mata 500, jimillar kuɗi naira miliyan 10 kenan. Ku ce alhamdulillah mata, alhamdulillah, alhamdulillah. Zan kira sunan Hussein Isa Koko, in tana kusa sai ta karɓi nata. Malama Hussein, gashi, Allah ya sai alheri. Allah ya sai alheri, malama Ummi. Allah ya taimaka. Allah ya saka mu Aminu da alheri. Amin gashi ko? Allah ya saka mu Aminu da alheri.
Gashi, Allah ya saka ma Aminu da alheri.
Huzaima Ya'ile. Jiyona mama, jiyona mama, jiyona.
Ganawa ƙari bisa ga kyautar PA. Allah ya taimaka. Taimaka.
Suwaiba Auditor.
Gari a yi abin da ya kamata a yi.
Rabi.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga PA da jajircewa da ya nuna muna cewa gwamna nashi na dama ita ga gwamnati, gwamnati ce wadda kowa ya san gwamnati alheri ta. To shi yasa ka ganin kowa a cikin ga gwamnati yana ƙoƙarin ya yi alheri, saboda gwamna na jin daɗin ya ga yi alheri. Don haka muna godiya ga PA da irin ƙoƙarin da ya kai. Muna fata Allah ya bamu ire-iren su, don in ana samun ire-iren su gaskiya abubuwa suna rage. Amma ina tabbata muku gwamnati ga ire-iren su suna da yawa ciki. Sannan kuma muna fatan samun ire-iren su a koda yaushe. Allah ya kama musu, Allah ya kama musu, Allah ya kama musu.